Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi.
Ni da mijin yayata.
Wallahi ba ni bace. Shi ne.
Shi ne ne? Ƙwarai kuwa, ni ne zan aure ta da zarar ta fito, saboda ba kowace mace take da nagartarta ba.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Wannan wani irin mummunan mafarki ne haka? Mai ruɗarwa. Me yake shirin faruwa da ni? Subhanallah. Kai. Kai. Na. Wannan abun ba zai taɓa faruwa ba. Wallahi wannan ba zai faru ba. Hello Aisha. Me ya faru? To ga nan zuwa, ga nan zuwa. Ban ci ta zama ba.
Masoyina, habibina, rabin raina.
Ya isa.
Bai isa ba yayi Sadiq, yanzu ma aka fara wasa. Ka yi kyau sosai, me ya sirrin ne?
Anisa, ya kamata a ce wannan hakan naki zuwa yanzu kin dakatar da shi.
Ba zan iya dakatar da shi ba, domin ko soyayyar ka ce ba hauka ba.
Da haka ake soyayya. Da tuni masoya sun ba da mummunan tarihi a kai.
Haka kake tunani?
Haka ne ai.
Ban da tamu, domin kuwa mu tamu tarihin soyayyar kyakkyawan tarihi za ta bayar, kuma kai ma ka san haka.
Anisa.
Na'am mijin aure na?
Dan Allah ya tambaye ki. Wanda kike nema a gurina?
Mun wuce lokacin wannan tambayar domin ka sani, Anty Aisha ta sani, Umma ta sani, kuma duniya ma ta sani cewa Anisa Sadiq kawai take so. Bayan wannan bana buƙatar komai.
Kowace irin ƙwaƙwalwa gare ki? Tambayar ki nake, menene a cikin ƙwaƙwalwarki Anisa?
Hauka ne irin na soyayyarka mai zafi da raɗaɗi. Hauka ne irin na ƙaunarka mai ɗumi da zogi. Tunda nake ban taɓa roƙar kowa komai ba, amma tabbas zan fara a kanka. Na yi samari da dama a rayuwata, na yi tashen farin jini a duniyata, amma ba su taɓa burge ni ba, ba su taɓa sace zuciyata ba. Sai kai ɗaya tilo, kai kaɗai na gani ka kwanta min a raina, kai kaɗai na gani ka tafi da imanina, sannan kuma da nutsuwata. Ina roƙonka, ka taimaka ka aure ni, ban damu da sai ka so ni ba. Ina tabbata idan ka aure ni, zan gina soyayyata da kaina a cikin zuciyarka. Ka aure ni yaya Sadiq, ka aure ni. Wannan ita kaɗai ce alfarmar da nake nema a wajenka, ita kaɗai.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba Anisa.
Me yasa ba zai yiwu ba?
Saboda ni musulmi ne. Kuma ni da ke mun san cewa hakan haramun ne Anisa.
Ka sake ta ka aure ni.
Kin san me yake faɗa kuwa?
Na sani. Dan na ce kawai ka sake ta ka aure ni, menene a ciki? Na fi ta san ka, na fi ta ƙaunar ka, kuma na fi ta buƙatar ka a rayuwata. Sannan na fi ta ƙuduri da niyyar faranta maka. Don Allah ya yi.
Ya isa! Anisa, ki fita daga idona na rufe. Ki fita daga rayuwata na kulle.
Ki janye jikinki a jikina tun kafin na manta cewa ke kanwar matata ce da muke rashin mutunci da har kin mutu ba za ki manta da ni ba.
Da za ka yi haka, ne ka hutar da ni. Ko ba komai, na samu dalilin ƙinka a cikin zuciyata. Wataƙila daga nan na samu dalilin hutu, domin ni kaina na san ban yi wa kaina adalci ba. Soyayya ta ce ta zo da ƙaddara a haka.
Babu ruwan kaddara da wannan shirman naki. Sakarya kawai.
Mai kwaɗayin mi aure.
So kenan, rigar wahala.
Zuciya ta kasa ta jure.
Wannan wani ne iskanci ne?
Ban yi ciniki ba kuma ban samu abinci ba. Sai ga abinci a gida.
Zan amshe gidana a hannunka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah Alhaji ka taimakan, wallahi tallahi mara ne dan wahayi ne ma fi ni mutunci.
Da ba gidan nan ba kowa. Zan baka amanarsa, idan da yiwuwa ka zuba 'yan haya. Sai ka zuba.
Ko nama ka gasa ka bar shi a gashe ka bani amana har ka je ka dawo ba zan dangwali yaji.
Dole za a banna nima in dinga kwana da girlfriend ɗina da na zo da ita. Dan na fuskanci akwai wasu 'yan iska da suke shiga da mata cikin bayan gidan nan.
Gida ne wanda ya haɗa al'umma daban-daban, yare daban-daban, kala-kalar al'umma, ɗabi'u daban-daban, lissafin kowa daban, haka zalika zaluncin kowa daban, haka zalika ana haɗa masu adalci duk dai a cikin gidan. Gidan Gambiza.
Habar ku ne yan iskan ai.
Yo na nawa an ce da kuturu Allah ya la'ance shi.
Kai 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 ku me kuturu kuturu ubanki.
In kai mata mai kyau san baka kuɗi.
Wai da wa za ka zauna an ce maka mata ta ce. Shi me zai hana shi bai je yayi aure ba?
Halidubu Mega Biz Nigeria Limited presents Gidan Gambiza. Gidan Gambiza.
Wato mai gidan nan ne ya same ni ya ce min cewa tunda ni ba zan iya biyan kuɗin haya ba in aura mashi ke. Kin ga yanzu kin zama amure gidan haya ke.
Gidan Gambiza.
Rugun tsimi da kuma turka-turka da tashin hankali da sanin ya kamata bai zo a wannan gida ba. Wanzuwar gidan tamkar da masifa ce a cikin duniya. Wanzuwar gidan tamkar da tashin hankali ne. Haka zalika ire-iren al'ummar da suke cikin wannan gida kai ka ce bala'iro ne na COVID-19. Gidan Gambiza.
Yaya.
Wani ne yake a ciki.
Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Rayuwa 24 TV. A nan ne kaɗai wannan shirin zai riƙa zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Gambiza, tarka-tarkan mai sanda dabban take da ta makaho.
Irinka, irin kalar da nake so.
Me yake faruwa ne, Aisha?
Tsoro nake ji.
Tsoro kuma?
Tsoro matsananci.
Ban gane ba.
Wallahi Sadiq, tsoron gidan nan nake ji.
Wai me kike so ki ce min ne?
Ina zaune sai in rinƙa jin motsi a cikin gidan nan. Alamu kamar da mutum a ciki.
Subhanallah.
Hankalina ya tashi, shi yasa na kasa zaune, na kasa tsaye.
Haba Aisha. Menene amfanin addu'a da har za ki bari hankalin ki ya kuɓuce miki? Me yasa ba za ki yi amfani da ilimin ki ba?
Na shiga ruɗani ne Sadiq, da har yasa na kasa gane abin da zan yi.
Kin ga, kar ki sake bari hakan ta faru da ke, kin ji ko?
Insha Allah.
Ba zan sake barin hakan ta faru ba.
Na ji daɗin hakan.
Ka yi haƙuri.
Da kika yi me?
Da na tada maka da hankali.
To ai ni na san hali. Ke fa a tsoro wallahi ko farar kura haka ta ganki ta bari.
Sadiq.
Wani abu ne?
Na fahimci akwai damuwa a tattare da kai.
Aisha kenan. Wa har kin manta cewar da ni da ke muna tsakiya?
Zan iya tunawa da wannan domin a gare ni tuni ya shuɗe.
Kamar ya?
Kamar yadda ake rasa mamaci, haka ita ma ba za ta taɓa samun ka ba har abada.
Da za ta gane haka, ai da tuni ta saduda.
Ko ta gane haka da girma da arziki, ko kuma ta gane haka ta tsiya-tsiya.
Sadiq, Ba wai na ce ba ka biyayya a gare ni ba ne, shi ya sa ban kira ka gida ba.
Na'am kawu.
Eh, domin wannan zuwan ya zamanto ziyarar sirri. Sadiq, yaya aka yi haka? Ka tashi cikin tarbiyya da biyayya da hankali kuma har ka kai ga wannan matsayin. Amma Sadiq, har yanzu kake halayyar ƙuruciya.
Kawu, wani abu ne kuma na yi?
Ƙwarai kuwa, halayyar ƙuruciya mana. Yaya za a yi a ce ba ka da sirrin kanka? Kai kanka fa ya kamata a ce akwai wani sirri naka na daban wadda ko ni wadda zan zamanto a matsayin mahaifinka da kuma kake kallo na a matsayin uwa da Allah ya musu rasuwa Allah ya to ni ma bai kamata a ce na san shi ba. Sannan kuma ya zamanto ka ɓoye sirrin iyalinka wadda duk duniya ba wanda ya kamata a ce ya san wannan sirrin ko ni kaina. Amma Sadiq, ya kasance ka zubar da ƙimar sirrin iyalinka, kana ɗaukan aboki kana kaiwa har cikin gidanka. Ba su da ƙima a gare ka, ba su da sirri. Kai kaɗai ya kamata a ce kuna kaɗaicewa a cikin gidan nan kai da iyali. Domin kada ka manta, komai zai iya faruwa, kuma dole ne mu biyayya ga cewa Annabi ne ya ce mutum ya yi kishin iyalinsa, ya kuma ajiye wani sirri na musamman tsakanin su da shi. Saboda haka daga yau duk tsakaninku da aboki to ku tsaya iya waje kai da shi. Ai sau da yawa ina zuwa gidanka, sasakai nake shiga? Ba na shiga. Sai na gaya ma zan je, ka gaya wa iyalinka sun shiga taitayinsu sun kintsa. Wani zubin ma suna ɗaki, za mu je mu sirrin mu mu fito mu tafi. To me yasa ni da nake mahaifinka ba na shiga gidanka lokacin da nake so? To saboda haka ina jan kunnenka daga yau sai yau. Ina so wannan ya zamanto na ƙarshe. Kada in sake jin sirrinka da na iyalinka ya fita kunnen kowa. To ka zamanto ba kai kishin kanka ba kai kishin iyalinka.
Insha Allah kawu, a yi haƙuri, zan gyara insha Allah. Na gode sosai.
Ai na san za ka gyara ɗin. Shi ne ya sa na ce bari in zo in gaya ma. Ya zamanto kuma saƙon ya je kunnenka in ga a ƙasa.
Insha Allah.
Allah ya ma albarka.
Amin, amin, na gode ƙwarai.
Zan same shi ko da tsiya. Ko da tsiya-tsiya.
Kin san wani abu ƙawata?
A'a, sai kin faɗa.
Ƙwarin gwiwarki yana bani mamaki.
Ko?
Ƙwarai ma kuwa.
Me kika gani ma? Ai da sauran wasa a gaba.
Ki ce mu buɗe ki ido kenan mu sha kallo.
Ƙwarai ma kuwa. Wata rana ne kamar yanzu ina cikin gidanka, a cikin ɗakinka kuma a matsayin matarka. Daga wannan ranar
Buri ya cika. Saura kuma me?
Fatan cikawa da imani.
Kina burge ni.
Na gode.
Kin dace da Sadiq.
Na gode.
Za ki yi kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amaryar Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Za ki haifa masa yara kyawawa. Za ki zamo tauraruwa a rayuwar Sadiq.
Wayyo daɗi. Kin biya ni duniya da lahira aminiyata. Allah ya saka miki da gidan aljanna.
Amin matar Sadiq.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
To ya ƙoƙari kuma.
A alhamdulillah. Na ga kwana biyu ban shigo gidan ba. To shine suna zo in ji ko ana dai zaune lafiya.
To, lafiya lau, amma kuma akwai 'yan matsaloli ba za a rasa ba. Wallahi kawo, akan maganar Anisan nan ne abubuwan nata har yanzu sun ƙi daɗi. Ta ƙi ta canja halinta. Tun akan maganar da na yi maka wancan lokacin, har yanzu tana nan akan bakanta. Yanzu in gaya maka kawo, har abin ma yana ta damuna, yanzu yana nema ya sa min wani ciwo a zuciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So mun Anisa, ni abin da nake gani, akwai shawarwari da ya kamata in baki. Na farko, ki daina saka wannan masifar a cikin zuciyarki. Idan kika sa ta a cikin zuciyarki, za ta haifar miki da wani ciwo na musamman. Allah Tabaraka wa ta'ala, duk wata halitta tana cikin cikin mahaifiyarta ake rubuta mata dukkanin abin da zai same ta a cikin rayuwarta. Akwai wani hadisi na Abdullah bin Mas'ud wanda a cikinsa yake cewa kowanne a cikinku ana gina halittarsa cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana matsayin nuɗufa, kwana 40 yana matsayin gudan jini, kwana 40 yana matsayin gudan tsoka. Yursala alaihi malaku. Sai wannan zamanin sai Allah Ubangiji sai ya aiko masa da mala'ika. Wa yu'maru bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyan aw sa'id. Sai ya umarci mala'ikan ya rubuta masa aikinsa gaba ɗaya a duniya, arzikinsa gaba ɗaya a duniya, walau ɗaga ɗan yatsa da zai yi a duniya sai an rubuta masa, ba zai mutu ba sai ya ɗaga ɗan yatsa. Saboda haka duk inda mumini yake, lalle ya riƙa duba wannan hadisi a cikin irin yanayin da ya samu kansa, to yau Allah godiya, ya haƙuri, ya ɗauki matsayi musamman iyaye akan ‘ya'yansu, kada su ɗauki mataki na tsinuwa, domin tsinuwa ko mummunan magana akan yaro ko akan ɗan da aka haifa tana tasiri. Mummunan magana ko baƙin ciki, a bar abin a cikin zuciya, wallahi Allah ba zai bari ba, tunda ke kika haife su, kuma duk uwar duniya haka ne. Kar ta faɗi mummunan magana akan ɗanta, gaba sai ya yi tasiri, ba zai albarka ba. Kar ta ƙudurce a cikin zuciyarta ya mata, gaba sai ya ga ba daidai ba a rayuwarsa, kuma ba zai amfana ba. Abin da ya kamata ki kenan, ki ɗauki mataki na addu'a. Kuma wannan addu'a ba ki kaɗai zaki ba, sai dai akan wanda muke yi mu ƙara akan Allah Ubangiji ya shiryi zuri'anmu. Akwai wani lafazi da wasu malamai masu hikima suka fitar, suna kai uba ko ke uwa ko ɗan uwa, idan akwai wani lalataccen ɗa wanda aka san cewa ya gagara, an fahimta, to sai a faɗi wannan lafazin a kansa. In Allah ya yarda, Ubangiji zai shirya shi. A ce, Allah Ubangiji, na tuba, na kuma yafe wa ɗana, a faɗi sunansa, wane, Allah Ubangiji ka shirye shi. To wannan sai ya zama ana yin sa a sujjada, domin duk bawa lokacin da ya sujjada, to babu sanda Ubangiji yake kusa da bawansa irin wannan lokacin, ya fi saurin karɓar addu'ar bawa ya waiwaye shi. Ko ta nafila, sallar ki ta nafila, sai ki zaɓi wata guda ɗaya a ciki, ta ƙarshe kin yi sujjada, sai ki faɗi wannan kalmar. Sai ki faɗi wannan kalmar, shine na ce, na tuba, Allah Ubangiji, na yafe wa ni, ka shirye shi. Ubangiji Allah ya shirya mana su. Kuma wannan insha Allahu gaba ɗaya abin da ya shafe mu. Allah ya sauka.
To kawo, na gode. Allah ya saka da alheri.
To zan koma, tafiya zan yi.
To.
To ba laifi.
Allah saka da alheri. Allah ya kiyaye hanya.
Amin, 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 amin.
Ce matar Sadiq. Bayan ni babu wata. Ni ce ƙaddararsa, ni ce farin cikinsa, ni ce muradinsa, ni ce zuciyarsa, ni ce rayuwarsa, ni ce amsar addu'arsa, ni ce abokiyar tarayyarsa, ni ce zahirinsa da kuma baɗininsa. Waye zai raba ni da kai, ɗan autan maza? Ni ce. Ni ce nan ƙaddararsa, kuma ni ce rayuwarsa. Don haka ki shirya tarar ƙalubale, ki bar min mai gidana da kuma gidana, saboda ni ce amsar addu'ar Sadiq. Anisa. Na fahimci tun daga yanzu na fara ruɗa ki. Tashin hankali sai ma na shigo gida.
Aisha, Aisha, Aisha. Yaya?
Na shiga uku, Sadiq. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan ba.
Wai me ya faru ne?
Aljanu ne a ciki.
Aljanu? Wani irin aljanu kuma?
Wallahi aljanu ne a cikin gidan nan. Ba zan iya zama ba, haukacewa zan yi.
Aisha, da Allah ki kwantar da hankalinki. Ina so ki bani aron hankalinki. Na fuskanci a 'yan kwanakin nan akwai wani abin da yake damunki.
Akwai? Tabbas akwai.
Menene shi?
Har ka manta ne?
Aisha, bai kamata mu ci gaba da maimaita abu guda ɗaya ba.
Dole mu maimaita shi, Sadiq.
Saboda me?
Saboda ya shiga rayuwarmu. Ya ajiye mana tarihi mummuna.
Bai ajiye ba. Kuma ba zai taɓa ajiye mana mummunan tarihi a rayuwarmu ba, Aisha.
Menene tabbacinka?
Ni kaina.
Na tsorata da Anisa, Sadiq. Tabbas Anisa da ba jini na bace. Ba zan taɓa yadda cewa 'yar adam bace. Na fi tunanin kamar aljana ce.
Aisha, dan Allah ki kwantar da hankalinki. Ɗan adam a wani lokaci ya fi aljani sharri. Shi yasa su kansu aljanun suke tsoron mu 'yan adam. Ɗan adam ba kyau.
Ina son in maka wata tambaya, Sadiq.
Ina jin ki.
Shin idan Allah ya ɗauki rayuwata, za ka ƙara wani auren bayan babu ni?
Aisha, me yasa kika min wannan tambayar?
Da ka amsa min, da na ji daɗin hakan.
Aisha, na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata mace bayan ke ba, ko da a ce ba ki a duniya. Ina so ki gano wani abu. Ni Sadiq naki ne ke ɗaya. Kuma ina da tabbatar miki da hakan za mu ci gaba da rayuwa har ƙarshen rayuwarmu ni da ke.
Da gaske?
Kin ga wasa a idona?
A'a.
To ki kwantar da hankalinki, Sadiq naki ne na har abada.
Dole su yi haƙuri.
Su bar mu tare domin Allah ya ƙaddara rayuwarmu a tare ne.
Ina fatan haka, mijina har gidan aljanna.
Na gode.
Ni ce da dalilin godiya domin ka kasance
mai adalci da kyautatawa,
mai karamci da mutuntawa,
mai kirki da sanin ya kamata,
mai nagarta da tausayi,
mai biyayya da ladabi,
mai ado da imani,
mai kyan fuska da na halayya.
Ka cike gurbi da dama a rayuwata.
Shi yasa na baki ragamar rayuwata.
Ba ni da matsala in dai baka matso ba.
Lallai zan kasance da ke a zahiri da baɗini.
Aisha taka ce.
Sadiq naki ne har abada.
Gidan mijin yayata.
Sai me? Dan Sadiq ya ci amanar ki, Aisha? Ai ba dan ke kaɗai aka yi shi ba a duniya. Ko kuma ke kaɗai ce mace a duniyan nan. Sadiq ba zai taɓa tabbata a yanda kike so ba. Kuma ke kaɗai ya aura. A gobe kuma ni ce wacce zai sani. Kuma ni ce wacce zai aura. Sai ki je ki binciki soyayyarki domin ni tawa soyayyar Ba ta da makusa ko aibu. Ba ta da haufi, lafiya lau take, sai abin da ya ƙaru.
Ke kuma ba kike magana ke kaɗai?
Ni fa wannan mutumin da kake magana a kansa ba ruwana da shi, akwai shi da babu duk ɗaya. Yana da lafiya ba shi da ita, ni duk ba matsalolina ba ne, amma kai in dai za mu haɗu da kai sai ka ce ina mutumin. Anas, idan baka fita a harka na akan maganan Anwar ba, zan iya haɗuwa da kai, kai ma in wuce mu gaisa.
Mai kace?
Ba na so ki haɗa soyayya ta da wata wani na a cikin zuciyarki. Ko a mafarki, ko a akasi, ko kuma a ɓatan hanya.
Mamaki nake yi.
Na menene mamakin?
Ba ni da matsala in dai baka matso ba.
Lallai zan kasance da ke a zahiri da baɗini.
Aisha taka ce.
Sadiq naki ne har abada.
Ni da mijin yayata nai kwaɗayin mi aure, zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta sangare ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamince, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.